Malam, kar ka bari kai ka tafi kari baka gane ba. Dubun dubata sun tafi basu ankara ba. Wani baya ankara sai ran da za a sa shi aka bari. Kai ka gane lissafin. La'ibun wa lahawun, Allah ya ce wasa ne kawai, shagala ne. In kana so ka gane abin da ba shi da manufa, to ka kalli wasanni da ababen da suke shagala ne. Allah ya ce haka rayuwar duniya take. Saboda haka ka ɗauke ta a haka, ka ɗauke ta a haka, sai ka ga yara sun jeru, sun gara taya da gudu, suna tsere-tsere. Wannan yana cewa taya ta tafi ta wannan gudu, wannan yana cewa taya ta tafi ta wannan gudu. Kai ai kasan ba taya bace take gudu, shi yake gudu. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ce misalin rayuwar duniya kenan. To malam, inda za ka gane kasadar da take cikin wadda ya ɗauki duniya da zafi akan wannan wasan, shi kuma sai je ya kashe wani. Yawwa, kun gane misalin da muka bayar kamar dokin kara ne. Akan wannan wasa da dokin karan sai ya ɗauki rai na wani. Shi kuma Allah ba doki ba, duniya duka duniya. Annabi ya ce lazawalu duniya ahwanu alallahi min katli rajulin muslimin. Annabi ya ce duniya ta gushe, a yi bombin ɗinta gaba ɗayanta ta ƙone, ya fi sauƙi a gun Allah akan kashe musulmi ɗaya. Jama'a, kun fahimta? A fidda mutane gefe, duniyar da jiragenta da gidajenta da dukiyarta da motocinta da ma'adinanta duka a gasa duniyar. Allah ce ni ya fi mun sauƙi akan a kashe mutum ɗaya.